Kuma matasa, mugun kuskure ne ya zama kai kuma ka zauna sai karatu zalla, baka da sana'a. Domin wannan irin theory, jama'a, yanzu ko a American da kuke koyi da ita da Turai ba sa amfani da wannan. Ba wanda yake zuwa ya digiri yanzu don ya samu aiki a America da Turai. So ake kai ka yi digirin da za ka samarwa da kanka aiki, ka samarwa da wasu. Amma kana makaranta don ka samu aiki, to waɗanda ke riƙe da aikin suna nan da 'ya'ya irinka, sun tura su Ingila da Malaysia suna yo karatu wanda ya fi naka kyau. In 'ya'yansu suka dawo, 'ya'yansu za su matso da su kusa da su, suna fita 'ya'yansu na mayewa. Kai kuma sai dai ka zama mai, sai dai ka ƙare gantalinka a kasuwar Muciya, kana karanta jarida, kana tsaki. Boko ya buga kenan, ka zama ɗan boko ko imana i. Amma so ake in kai karatu kai ka kawo aiki, ba wai aiki kake jiran kai ba. Kowa yanzu ka taɓa wai yana makaranta ne don ya je ya samu aiki. Shi yasa ya zama gaba ɗaya su Turawan sun ci gaba. Bill Gates, jama'a, drop out ne. Mutumin da ya fi kowa kuɗi a duniya yau, yana makaranta aka kore shi, amma bai koma ya zama ɗan iska ba, sai ya je ci gaba da haɓaka abin da ya karanta. Har yanzu bai wuce shekara, bai kai shekara 50 ba, Bill Gates, amma yana na yanzu ya fi kowa kuɗi a duniya. Me yasa? Zuwa ya zauna, ɗan abin da ya koya sai je ci gaba da ririta shi, sai ƙirƙiro kanshi abubuwa. Gashi nan shi ya kawo wannan abin da ta zama kwamfuta yau a duniya. Amma yau sai ga mutum wai yana makaranta, ai shi fata yake, algawa ta malam, na ga wani shugaban custom ya zo wurinka, na ga makaranta, na so a ɗauke ni custom. A ɗauke ka custom, eh, ka je ka ƙwace dukiyar jama'a, ba za a ɗauke ka ba. Ai shi so yake a ɗauke shi immigration, ai shi so yake a ɗauke shi kaza. In ka ce mishi to shikenan, zo gashi za a ɗauke ka, za a kai ka police academy, sai ce a shi bai son ya zama ɗan sanda. Ina fatan mun gane, jama'a. Saboda haka jama'a, ku samari, kuskuren ku shine ku zauna ba ku da aikin yi. Ka zauna kana jiran a baka. Wallahi al'azimi, ko karatun Qur'ani ka zauna ka ne, manzon Allah ya ce wanda yake baka ya fi ka daraja. Ko karatun Qur'ani kake, kaga dai shine aiki mafi daraja, amma wanda yake ɗauka ya baka ya ciyar da kai ya fi ka daraja. A cikin Musulunci akwai productivity. So ake kai kayi, ba wai a yi maka ba. Yanzu ku duba jama'a, kafintoci da teloli har yanzu ba su ishi mutane ba. Idan ba ku fahimci haka ba, yanzu da aka yi ta aurar da 'yan mata ɗin nan, yanzu akwai kafintan da ya gudu ya bar garin saboda bai gama aiki ba, ga ɗaurin aure za a yi an jima da azahar, don haka dole ya gudu. Kafintocin sun yi kaɗan. Teloli yanzu wata ya zo na azumi, yanzu za su fara kwanan dare, amma sai wani yaron ya yi wa uwarshi kukan sallah. To me yasa ba za ku je ku koyi carpentry ba? Me yasa ba za ku koyi saƙa ba? Ba inda aka ce namiji baya saƙa. Ku je Jos da Lagos ku gani, ku ga gibɗa gibɗan samari suna saƙa rigar sanyi. Amma a nan Zariya wai kun ba 'yan mata ne kawai suke saƙa. Ku shigo da saƙa ku gani, ku samu shaguna ku fashe su, ku zuba kekunan saƙa ƙarti, ku zauna kuna saƙa, ku ga yadda ake samun kuɗi. Duk abin da ake samun kuɗi ya halatta kai. Babu wata sana'a da za a ce wannan sana'a ta mata ce, wannan ta maza ce. Ku je Lagos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Ku je Jos ku ga yadda samari suke yin saƙa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.